Shi mai tsawo, mun yi aikin hajji shekaru da dama tare da shi. Ya sha muna ta bugawa da shi a Makka, muna ta yawon wa'azi a cikin tanti-tanti da hemomi na alhazai lokacin ina tashi a jihar Gombe. Muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka lada, kuma wannan zumunci da kai mana muna godiya ƙwarai da gaske. Ya riƙe ni a matsayin dan uwa sosai. Mun kwana a ɗaki ɗaya, mun yi tafiya a Mina, mun yi tafiyan kafa, mun je Arfa. Ya yi ta tsokala na, ya ce kaza, ni ma in ce kaza. Mutum ne mai barkwanci da kuma karamci. Muna fatan Malam Allah saka da alkhairi, Allah kuma shi ba da lada. Muna maka sanda zuwa. Ina a ran bakin yan uwa a ɗaliban wannan majalisi masu tarin yawa da ba zan iya faɗan yawansu ba, in ce maka lale maraba, sannu da zuwa. Allah ya saka da dukkan alkhairi, Allah kuma ya biya buƙata. Kafin a karanta tambayoyi, muna da 'yar sanarwa kamar haka. A wannan masallaci da aka gina, kun san dama asali akwai masallaci ƙarami da ake sallah a nan, gashi nan da shi nan muke sallah, muke tahajjud, muke komai da sauransu. Kuma alhamdulillah duk an tashi an haɗe. Akwai wani masallacin ma a can hagun da dama da shi, duka an haɗe gaba ɗaya ana sallah a wurin. Su dai masallatan dai su ne suke sallah. Don haka a matsayina na wanda nake jagora a cikin wannan tafiya, a zan yi bayani dangane a amanar wannan masallaci a hannun waɗanda muka danƙa ta masu kulawa da shi, wanda ciwon kan masallacin gaba ɗaya yana kansu. Ko da ni ba na nan, to na san insha Allah za su ci gaba da kulawa da shi bil amana. Tabbas an kashe kuɗi ƙwarai, miliyoyin kuɗi aka kashe wajen yin wannan masallaci, haɗa daga filinsa har zuwa duk abin da aka yi, kuma ba a daina kashe kuɗin ba har yanzu. So dole ne mu sa mutane wanda za su tsaya su sa ido a kansa wajen kulawa da shi. Babban abin da ya fi damuwa a kula da shi shine da ilimi. Mun zaɓi samari matasa, limamai, malamai, waɗanda alhamdulillahi Allah ya ba su iya abin da ya ba su, wanda za su iya ba da gudunmawa a wannan gari don su taimaki matasan wannan gari da dattawansu ɓangaren ilimi, hudubobin juma'a, ta'alimatu, karantarwa, lakcoci, wa'azuzzuka, fita da awa, duka gaba ɗaya na danka musu kamar yadda na yi bayani ranar buɗe masallaci. Akwai kuma ɓangaren kula da shi, maintenance na kulawa da shi masallacin, da kuma larurorin masallaci da buƙatun masallaci da matsaloli da masallaci yake iya gamuwa da shi, ko a sunan ainihin wato wurin da'awa ko wurin ibada, ana iya samun wasu matsaloli da za su iya tasowa, ko na kuɗi ko kuma na zamantakewa yau da gobe. Da haka akwai iyayenmu dattawa da na zaɓe su, wanda mutane ne masu mutunci a wannan gari, kuma muna tafiya tare da su a cikin da'awarmu. Su ne iyayen masallacin. Ba wai na ɗora musu nauyin su za su kula da wutar lantarki, su za su kula da ruwan famfo, su za su kula da kaza ba, amma dai za su sa ido, su ne za su ce a yi ko kada a yi. Don kuma dole duk wata tafiya a samu iyaye kuma manya. Daga cikinsu akwai a sirikina Alhaji Shu'aibu Baffa Largo, sarkin shanu. Ba na zaɓe shi don shi sirikina ba ne, daman su ne manya a unguwar, kuma a masallaci na damu suke kula da shi. Akwai ubanmu Alhaji Salihu Usman Akko, akwai Alhaji Baba Dukul, dattijo ne mai kaman matasa, mai ƙarfi-ƙarfi da zafi-zafi da yaji-yaji. Muna buƙatar irin wannan dattawa masu ƙoƙari. Inda za mu samu irin su Baba Dukul, Baba Dukul da yawa a garin nan, wallahi da mun samu nasara da yawa a cikin abubuwanmu. Muna jin daɗin mu'amala da shi da kuma himmarsa. Yana da zuciya a yi abu kawai, in za a yi a yi kawai, in ba za a yi ba a ba da wuri kawai. Eh, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi lada. Akwai su Alhaji Aminu mai magani, akwai su Alhaji Ahmad Yaya RO kenan, akwai su Alhaji Tukur Ciro, makotan masallaci ne waɗannan. Daman su ya kamata su kula da masallacinsu. Yawwa, na sa su ne don su zama dama anguwarsu ne suka fi kowa cin moriyar masallacin da su da 'ya'yansu. Da haka su ya kamata su ɗauki nauyin kulawa da masallaci. Alhaji Baban Gida Ɗanja, su muna tare da su, su Alhaji Julde Umar, Bros kenan, da su Barista Ahmed Magu, makoci ne masallaci. Akwai Barista Tukur Abdulsalam, masoyi ne kuma muna tare shi a cikin tafiya, da kuma ni mai magana. Akwai kuma ɓangaren matasa, wanda su kuma wahalhalun masallacin da kulawa da shi, zirga-zirga, je ka dawo, su kuma yana kansu. Waɗannan gaba ɗaya na raba su a cikin kwamitoci kamar haka: kwamitin ilimi da da'awa, akwai kwamitin shari'a, harkar shari'a, zai iya yiwa ko an je da'awa an gamu da wani abu na shari'a, ko wasu sun zo wani taimako abin da ya shafi shari'a, muna da lauyoyi a cikin tafiyar. Akwai kwamitin kula da harkar wuta, su kawai wutan lantarkin masallaci. Akwai harkar kuɗi, wanda duk inda masallaci zai samu kuɗi za su nemo. Kwamitin ruwa, su kuma duk abin da ya shafi matsalar ruwa ta masallaci, bohol na masallaci, famfon masallaci. Akwai kwamitin kula da sauti duka. Akwai kwamitin tsaro, security kenan, wanda za su ba da tsaro. Akwai kwamitin igasa, ba da tallafi da taimako, tallafin marayu, tallafin makota, talakawa, gajiyayyu, tallafin mara lafiya. Wani ya miƙe yana neman taimako a masallaci, su wannan kwamitin su za su tsaye da shi su mai interview, in sun ga ya cancanta su a taimaka masu ko su ba su daga su ba shi daga cikin aljihunsu. Akwai kuma kwamitin ayyuka, harkar gine-gine, harkar fenti, a ruwa ya lalata wuri, a wani guri ya rushe, su za su kula da shi. Duka waɗannan na dunkule su a ƙarƙashin mutane guda 15. Akwai Malam Usman Murshid, wanda shine babban limami na masallaci. Akwai Malam Abubakar mataimakinsa, su Malam Kabir Shu'aibu. Kabir Shu'aibu yana cikin matasa waɗanda suna da kishin addini kuma sun ba da himmarsu ta bayyana. Akwai Malam Abdu Dan Baiwa, kullum ana tare da shi, yan Sautul Islam. Akwai Malam Basiru, akwai Malam Abubakar Baba Saraki, akwai Malam Abdurrahman Kala masu kula mana sauti, akwai Malam Abubakar Danja, akwai Malam Muhammad Babbayo, akwai Malam Abdulrazak Shu'aibu, akwai Malam Ibrahim Iro magini, shi gina masallacin gaba ɗaya, shi ma yana cikin kwamitin. Akwai Barista Ishaq Adam tsohon kuɗi, wanda shi kuma babansa shi ya ba da filin wurin gabaki ɗaya, kuma lauya ne, matashi ne, yaro, kuma ɗalibinmu ne, ƙaninmu ne. Akwai 'yan sanda ma a ciki. Akwai Malam Tijani police, akwai Malam Yahuza Umar, shi ma police ne. Akwai Malam Abdullahi Yahaya, shi kuma wannan shugaban 'yan Hizba. To waɗannan su ne za su raba waɗannan kwamitoci gabaki ɗaya, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, kowa ya kula da shi. Na yi wannan bayani ne don jama'ar mutanen Akko su shaida mun gina masallaci kuma mun danka amanarsa a hannun waɗannan mutane. Allah kiyaye kada baɗi mu dawo mu tarar da rabin wutan masallaci ba ta yi, wani fanka ta lalace, kafet ya mutu, ko an lalata wuri, ko na makamancin wannan. So ku kuma al'umma ku zama amanar Allah, ku shaida duk ciwon kan masallacin ne yana hannun waɗannan mutane. Su waɗannan matasa za su karɓi saƙo ne da doka da umarni a hannun dattawan. In sun yi duk abin da suka yi, buge-bugen da suka yi, sai dattawan su kuma su ba da umarni, su kuma a matsayinsu na iyaye. In wani abu ne ya taso yana hannu. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Kuma ina shaida na miƙa wannan masallaci ga al'ummar mutanen Kumo gabaki ɗaya, Akko Local Government, a ci gaba da amfani da shi, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da karantar da mutane dare da rana. Kuma duk wanda yake da buƙata na ainihin wato zuwa ibada ko sallah ko karatun Alkur'ani ko zikiri ko wani darasi da za a sa, yana da yanci, masallacinsa ne ya zo ya amfana da shi, amma yana ƙarƙashin shugabancin waɗannan mutane. Allah ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To alaikum salam wa rahmatullah. Malam Allah ba da lada, su kuma waɗanda aka ɗora wa nauyin wannan abun Allah ya ba su wuyan ɗauka. Mai tambaya ya ce, Malam barka da shan ruwa. Muna so malam ka mana ƙarin bayani game da abin da ya shafi itikafi, saboda wasu da yawa ba su fahimci abin da ake yi idan an shiga itikafin ba. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan tambaya tana da kyau ƙwarai da gaske. Itikafi wata ibada ce da aka shar'anta ta a yi ta a ƙarshen azumin watan Ramadana a goman ƙarshe. Manzon Allah ya yi itikafi, matan Annabi sun yi itikafi, manyan bayansa ya rasu sun yi itikafi kuma sun taimake shi a lokacin yana rayuwa yana itikafi. Manyan sabbai ma sun yi, kuma itikafi sunna ce mai ƙarfi. Abinda ake nufi da ita al-muksu fil masjidi, niyyar zama a masallaci. Mutum ya ɗauki niyyar zai shiga masallaci ya zauna iya adadin kwanakin nan guda 10 ko kwanaki 9. Me zai zauna yi? Ba yi da aiki sai sallah da karatun Ƙur'ani kawai, shine abin da ake yi, sallah, karatun Alƙur'ani. Imamu Maliku an ce idan watan Ramadan ya shigo gaba ɗaya karatun sama, darussa da yake na ilimi rufewa yake gaba ɗaya.
Ya shagaltu da ibada kawai tun daga farkon watan har ƙarshe, saboda tsabar ya ci moriyar wannan watan na Ramadan. Duk bayin Allah na ƙwarai wanda Allah ya ba su lokaci, wanda suka samu dama, to suna masallaci kwanakin nan guda 10. Amma ba dole ne sai an yi duka ba. Za a iya yin kwana ɗaya itikafi, mutum ya kwana ɗaya, yini ɗaya, ya fito ya ci gaba da harkar kasuwarsa. Dan bai kamata mutum ya tauye neman abincinsa ya zo yi ta kwana a masallaci ba, bai da cefanen yau da na gobe. Wanda ya san ya ɗan tara, yana da na kwana biyu uku, ya bar abin da yake yi. Wallahi yana da daɗi itikafi. Ka zauna ka yi ni ka kwana a masallaci, ba za ka je ko ina ba. Kuma ana yin itikafi ne a masallaci da ake yin juma'a, saboda ko da juma'a za ta gindaya, za ta gittaya ta tarar da mutum. Sannan kuma a shagaltu da karatun Ƙur'ani da yin sallar tahajjudi da ibadu, a ta sauke Ƙur'ani a ciki, shine abin da aka fi damuwa. Sannan kuma mata ma suna iya yi idan masallacin an tanadi wurin zaman mata. Sannan kuma ba a fita in an shiga, mutum bai zai ce bari in je kasuwa in dawo ba, a'a, ba a wuce iya harabar masallaci. Duk wanda ya tsallaka ya fito wajen masallaci kamar ya fita ne daga itikafi. Ina fata ana fahimta. So kuma mutum zai shiga kamar da yamma ko da magariba sai ya shiga. Idan ya shiga da niyyar zai yi zama a masallaci kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4, iya abin da Allah ya hore mai. Sannan kuma zai iya fita bayan isha'i. Idan mutum ya so zai iya zama daga in ya shiga bai zai fita ba, daga nan zai sa rigar sai tafi idi. Wannan shi aka fi so. Idan kuma yana so da an ce an ga wata, in dai an ce an ga wata, to shikenan itikafi ya ƙare, sai haɗa kayansa sai ya tafi gidansa ya yi wanka, washe gari ya tafi sallar idi. Akwai lada ƙwarai da gaske, dan Lailatul Qadrin gaba ɗaya a cikin masallaci za ta same ka. Kuma duk inda aka ci gaba za ku ga samari matasa da dattawa cincirundo ake. Yanzu mu a Kano yanzu masallatanmu da yawa rufewa ma ake, ba a mutane sun yawa a itikafi, dole sai an rufe. Yanzu mu a masallatanmu tuntunin an gama bayar da forms na shiga itikafi, sai an zo ana neman alfarma. Amma abu mamaki za ga a ƙauyuka akwai tafka tafkan masallatan juma'a, sai ka leƙa sai ga bai fi mutum biyu uku suke itikafi ba. Saboda me? Saboda rashin muhimmancin sanin muhimmancinsa, ko kuma wataƙila karatu bai zo ba, ko kuma dai ba a ƙarfafa ba, a emphasizing ba. Da haka annabi ya yi itikafi a masallaci, ya zauna a masallaci. Ina ba da shawara ga samari matasa wanda duk suke da buƙatu zuwa ga Allah, ku je ku yi itikafi, ku roƙi Allah, Allah ya baku. Makaranta ne, harkar kasuwa ne, aiki ne kuke nema, shi fa Allah in ana so a samu abu a wajensa fa sai an matse shi. Duk wanda yake so ya samu abu a wajen Allah sai ya matsi Ubangiji. Matsa ka zama kana kusa da shi, kana roƙa kullum ya baka, ya baka, ya baka. Wanda ya samu dama sai ya je yayi. Akwai lada ƙwarai da gaske. Duk Qur'anin da za a karanta a masallaci kana nan, duk wata sallar jam'i da za a yi kana nan. Sannan kuma mutum zai je ne da abincinsa ko a kawo mai abinci. Wanda yake kusa da gida sai a kawo mai buɗe baki, sai kuma a kawo masa sahur. Idan akwai masu hali da iko a gari, ku nemi lada a wajen Allah, ku bi masallatan juma'a da ake itikafi, ku rinka kai musu abincin sahur. Ba za ka iya gaza sa ka yi abincin mutum 50 take away na mutum 50 a daidai lokacin sahur ka je ka kai musu ba, ka sa a kai musu, wallahi ba zai gagare ka ba. Ba za ka iya gagara ka siyo kankana da lemo da ayaba a yayyanka faranti guda a kawo masallaci kaza saboda masu itikafi. A siyo ruwan sha. Wallahi in ka je ka ga wasu wurare a birane a nan Najeriya, mai itikafi ma bai buƙatar je da abinci, saboda wallahi malam abinci sai sun bawa almajirai. To amma yanzu daga cikin larurar da take hana mutum ya je itikafi shine abin da zai ci. Dan zai iya yiwa ka tafi ba wanda zai baka abinci. Shi ma dan uwanka mai itikafin in ya zo sai ya je ta wajen bayan banɗaki ya kewaya da dan fulfulas ɗinsa, sai ya cinye, sai ya zo ya ce dan uwa ya aka yi ka ɗau azumi lafiya, ya gama cinye nasa saboda talauci da rowa. Da haka muna kira ga masu hali wanda suke da iko, maza ko mata, a rinka dafa abinci ana kaiwa lokacin sahur, a kai masallatai itikafi, da lokacin buɗe baki a kai masallatai itikafi. Insha Allah ta'ala in an yi haka an zaburar da mutane akan aikin alkhairi. Su dai kuɗi ko dai ku yi aikin Allah ku samu lada, ko kuma ku yi aikin banza da su. Allah kiyaye.
To Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ƙurewar lokaci, insha Allah a nan za mu takaita tambayoyi, sai masu neman addu'o'i. Kuma daga cikinsu akwai wani bawan Allah da ya aiko cewa jiya ɗansa, yaronsa ɗan shekara 19 ya bar gida, Kuma har yanzu bai dawo ba, babu labarinsa. Saboda haka yake neman addu'a a wurin malam da sauran bayin Allah, a taya shi da addu'a Allah ya dawo da shi lafiya, Allah sa lafiya ne kuma Allah ya bayyana shi duk inda ya je, da sauran mabukata da yawa har da mu.
To, akwai larurori masu tarin yawa da ba za mu iyakance faɗansu ba. Kowa yana da irin bukatunsa da larurorinsa. Muna amfani da wannan dama da wannan majalisi mai albarka. Ya Rabbana, ya Rabbana, Allah, duk wanda yake da buƙata ka biya masa bukatarsa. Ya Ubangiji Allah, ka sani kai ka halicce mu, muna da bukatu, muna da matsaloli, muna da larurori, muna buƙatar ka dafa mana. Allah ka taimaka mana. Duk wanda yake da buƙata a wannan wata, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana. Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu, ka sa 'yan aljanna ne mu, ka yafe mana kurakuranmu. Marasa lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah Ubangiji ka tsare musu lafiya. Wanda aka nemi taimakon jini, akwai yan uwa da suka ba da jini tun da aka sanarwa, Allah saka musu alkhairi, Allah kuma ya ba su lada. Ubangiji ka sa aljanna makomar mu, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka sa mu cika da imani, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Allah ka yalwata mana rayuwar mu, ka haɗa kawukan mu akan daidai, kar ka ɗora mu akan kuskure. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.